Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya, shirin White Blood Multimedia. Zainab Mai Agogo ita take gabatarwa.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, shirin da muke karanta muku littafin Mahabir, wallafar Zizun Fasaha. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda Dr. Lurwan ke faɗa wa su Daddy cewa dole ne sai an sanya wa Ummu Hani oxygen domin saituwar numfashin nata. Daddy Mu'azzam ya ce babu komai, a sanya mata ɗin, mu dai fatanmu Allah ya bata lafiya. Hakan kuwa aka yi, Dr. Lurwan ya koma ɗakin, suka sanya mata oxygen ɗin a fuska tare da ɗora mata ledar ruwa suka fito. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Daddy Mu'azzam suka shiga ɗakin tare da zama a gefen gadon suna kallon Ummu Hani cike da tsananin tausayi, don sam an kasa samun mai iya yi wa wani magana. Sai kallon Ummu Hani kawai suke yi a kwance sambal, sai ka ce ba Ummu Hanin nan tasu ba. Lallai kan mai rai ya ji tsoron Allah, don mutum ba a bakin komai yake ba a wajen Allah. Sai zuwa can Anna ta faɗa masa dukkan abin da ya faru tun daga shigowar ita Ummu Hani ɗin har kawo yanzu. Momi Umaima ta ce cikin dashashshar muryarta, "Ni ina tunanin akwai abin da ya faru tsakaninta da Mahabir Fanuri. Tun da gashi ita kaɗai ta zo ba tare da shi ba." Tagumin su Daddy Mu'azzam ya janye tare da sakin wata iriyar ƙaƙƙafar ajiyar zuciya, sannan ya ce, "Tabbas Umaima, ni ma na yi tunanin hakan a raina. Dan idan lafiya ne, babu yanda za a yi ya turo musu ɗiya tun daga ƙololuwar duniya. A ce shi yana can ya yi zamansa abinsa. Kai a'a, gaskiya akwai sake ga al'amuran yaron nan." Numfashi Anna ta ja a cikin mutuwar jiki ta ce, "Gaskiya ne wannan." Duban Ummu Hani ta sake yi sannan ta ce, "Kuma ita ga ta a kwance, ballantana ta faɗa mana abin da ke faruwa. Amma me zai hana ka kirawo shi Mahabir ɗin ka ji abin da ya faru har ya turo 'yar mutane gida da daddare haka a gigice, babu nutsuwa a gare ta, don yana ɗan banzan shashashen yaro da shi." "Wallahi Anna, tun ɗazu nake kiran lambarsa amma a kashe nake ji, kwata-kwata ba ta shiga." Shiru suka yi dukkaninsu suna tunanin anya kuwa lafiya to shi ma yake? Da yake asibitin akwai tsaro, amma duk da haka Anna ta ce za ta kwana wurin Ummu Hani. Su Daddy Mu'azzam kuma suka wuce gida. Momi Umaima ta so ita ma ta kwana a wurin, amma Daddy Mu'azzam ya ce ko dan kalacinsu na safe ya kamata su je gida, da safen sai ta haɗo breakfast ta kawo musu. Amma san Baby Manal ta ƙi bin mamarta. A jikin Anna ta lafe don ta saba da Anna sosai. Kwata-kwata ita bata damu da sai ta sha mamanta ba in dai tana wajen Anna. Yarinyar tana da wayo sosai. Ko da suka koma gida lokacin ƙarfe 1 saura, Daddy Mu'azzam ya kirawo abokinsa Mr. Johnson ya ji ko suna tare da Mahabir ɗin, amma sai ya ji wayar tasa shi ma a kashe. Dole ya haƙura ya bar wa gobe. Haka suka kwanta a zuciyoyinsu sai sake-sake suke yi. Mahabir kuwa suna komawa gida, Michael ya wuce side ɗinsu. Shi kuma tun daga waje yake ƙwala wa Ummu Hani kiran nasa da cewar, "Fidana, Fidana, gani na dawo. Kina ina ne? Ina kika shige?" Jin shiru ya sa shi kwanciya a nan falon, ya fiddo wayarsa yana dannawa. Danga tunaninsa ko wani abin take yi, jin shirin yayi yawa ya sa shi ajiye wayar. Ya miƙe tsaye tare da haurawa saman ɗakin yana cewa, "Fidana, kin ɓuya da yawa fa. Lokacin ba da magungunan nawa yayi, don Allah ki zo." Jin babu motsin komai a ɗakin ya sa shi leƙa katifarta. Nan ma bai ganta ba. Har ban ɗaki ya shiga ya duba, nan ma ya ga wayan. Tsayawa ya yi tare da dafe ƙugu da hannayensa ya ce, "Ah, to ina ta shige kuma?" Sauran sauka ƙasa ya yi idan zuciyarsa ta bashi wataƙila ko tana kicin. Turus ya yi ganin bata nan, nan ma ya fito ya dinga ƙwalla mata kira amma shiru kake ji. Zubewa ya yi akan kujera yana tunanin to ina ta je haka. Wayarsa ya fiddo cikin aljihunsa ya kira nambarta, ta yi ta ringing amma ba a ɗaga ba. Tsaki ya ja ya ce, "Fida, kin fiye saka waya a silent wallahi, me yasa? Sai a yi ta kira amma ba a same ki ba." Zuciyarsa ya ji ta ce ka je side ɗin su Sarah, maybe ta shiga can ne. Haka kuwa aka yi, ya miƙe tsaye ya nufi ɓangaren su Sarah. Yana shiga kuwa ya yi karo da Sarah za ta fito. Ya ɗan ja gefe guda ya dube ta ya ce, "Sarah, sista na tana ciki kuwa?" Zuba masa idanunta Sarah ta yi sannan ta ce, "Wace sista naka kuma? Wace tun ɗazun na ga ta bar gidan nan jaye da akwati tana kuka?" Wata mummunar faɗuwa gabansa ya yi cikin tsananin mamaki ya ce, Kuka kuma? Me ya faru da ita? Ware hannayenta Sera ta yi ta ce, "I don't know. Na zata ko kai ne ma kai mata wani abin." A guje ko Mahabir ya bar wajen ya koma cikin gida. Yana ƙara ƙwalla mata kira. Ya ji shiru a wurin. Zubewa ya yi a ƙasa ya dafe kansa. Idanunsa tuni sun fara yin ja, cikin tsananin damuwa yake cewa, "Ina yarinyar nan ne ta shiga? Kadda ya cikin garin nan ta je wani wuri kuma tana kuka fa aka ce." Zumbur ya miƙe tsaye tare da ɗaukar key ɗin mota. Dan gani yayi zama bai kama shi ba samsam. Cikin birnin London yayi ta zagayawa lungu da saƙo ko zai ga Ummu Hani. Amma ina, har sai da aka yi Magrib da Isha yana yawon neman ta a cikin motarsa saƙo da lungu. Da ƙyar ya samu yayi sallah sannan ya ci gaba da neman ta. Amma shiru kake ji. Wata zuciyar ta ce, "To ka koma gida, maybe ta koma gida yanzu, ka je ka duba." Ransa ɓace ya ce, "Kin wahalar da ni Ummu Hani, me yasa zaki je wani gu ba da sani na ba?" Kimanin ƙarfe 11 daidai ya shiga falon gidan, ya hau sama, nan ma dai shiru bata nan. Nan fa hankalinsa ya ƙara yin wani mummunan tashi. A lokacin da ya tabbatar wa kansa Ummu Hani wani abin ya same ta inda ta je, to ina ta je? Wata zuciyar ta ce masa ɓacewa ta yi kenan. Dafe kansa ya yi, nan da nan jijiyoyin kansa suka taso ruɗu-ruɗu, idanunsa suka yi jajir, yana tunanin inda zai je neman ta a ƙasar. Zumbur ya tashi ya fice, ya figi motarsa a fusace, kai tsaye gidajen talabishin da rediyo ya nufa ya ta bada sanarwa. Haka ya yi ta yawo a titi kamar wani mara hankali zautacce. Sai ƙarfe 3n dare sannan ya dawo gida. Gaba ɗaya nutsuwarsa ta ƙaurace masa. Alwala ya je yayo ya yi ta sallolin nafulfuli tare da kai kukansa ga Allah. Sai da ya yi asuba sannan ya yanke shawarar ya buga gida ya faɗa wa su Daddy batun ko sa shi a addu'a. Nan ya lalubo wayar tasa ya kunna ta. Ko gani ma baya yi sosai sakamakon wani zafi da idanunsa ke masa. Wanda dama in dai ransa ya ɓaci hakan shine alamun kukansa. Yana fara ringing ɗaya biyu ya ji daddynsa ya ɗaga yana faɗin, "Alhamdulillah sojana, me yake faruwa ne wai naga Ummu Hani a gida ta zo kuma ina ta kiran wayarka amma ta ƙi shiga?" A razane Mahabir ya miƙe tsaye ya ce, "What? Daddy? Ta zo gida fa kace?" Daddy ya ce, "Eh, yanzun nan ma haka muna asibiti dan a can ta kwana babu lafiya. Don haka dukkan abin da kake yi ka ajiye shi ka zo gida yau yau ɗin nan." Ai bai ma bari daddyn nasa ya gama maganar ba ya latse wayar nan. Ya hau shiri, ko wanka bai yi ba ya yi packing kayansu gaba ɗaya ya haɗa komai da komai. Ya buɗe briefcase ɗinsa a can ƙasa ya fiddo da biza ɗinsu wanda ya karɓo jiya, ya tsaida drop. Ko sallama bai wasu Mr. Johnson ba sai filin jirgi. Na aka ga mai masa komai da komai ya shiga jirgi. Ba jima ba jirgi ya ɗaga da su. Kimanin ƙarfe 11:30 suka sauka a airport. Drop ya ɗauka zuwa anguwarsu. Ba su jima ba kuwa suka iso. Nan ya sallami ɗan drop ɗin ya yi cikin gida kamar zai tashi sama dan sauri. Yana faɗin, "Daddy, Mommy, ina Ummu Hani ɗin, me ya faru da ita dan Allah?" Jin an yi masa magana daga baya ya sa shi saurin juyowa. Wannan kwarton sojan mai gadin gidan nasu ne ya shigo falon yake faɗa masa ai suna asibiti duka 'yan gidan. Bai tsaya tambayar wani asibitin ba dan ya san asibitin da suke zuwa. Da gudu ya fito ya figi mota ya fice daga gidan kamar mai tafiya a saman iska. Da taimakon Dr. Lurwan ya faɗo ɗakin da aka kwantar da Ummu. Dan samshi bai ga Momi Umaima da take zaune nesa kaɗan da gadon Ummun ba. Tana karanta littafin Hisnul Muslim, wato garkuwar musulmai. Yayin da Hanna take can gefe ɗaya tana zaune tana lazumi bayan gama sallar walaha da ta yi. Ganin oxygen a hancin Ummu, tuni ya ƙaraso wajen a gigice ya durƙushe a gaban gadon yana kyarmar jiki, ya ɗaura kansa a gadon yana faman danne zuciyarsa da hannayensa kamar za ta fito yake ji don tashin hankali. Dubanta yake a kwance kamar gawa, wani tsabar tausayinta ya mamaye masa zuciya, ya kifa kansa akan cinyoyinta yana ta sumbatu yana faɗin, "Ki tashi fida na please, ina tsoron kada a ce akan lalurar ciwo na ne yasa kika gudo kika bar ni. Please Ummu, wake up. Dan girman Allah ki tashi haka ki ganni ni ma na ganki. Zan je in nemo ma kaina magani in samu sauƙi sosai. Insha Allah na yi alkawarin zame miki gwarzon namiji ba mara lafiya ba. Ki tashi dan Allah, wallahi Ummu zan nemi magani na warke, mu yi rayuwar mu cikin jin daɗi har ki haifa min yara ni ma." Sumbatu kawai yake yi, wasu zafafan hawaye ya ji suna biyo kuncinsa, abin da bai taɓa yi ba kenan, wato kuka, tunda Allah ya halicce shi. Amma wai yau shine yake zubarwa da Hausa Fulani hawayensa akan mace ƙwara ɗaya tal, tabɗijan. Shi kam dai bai ma damu ba dan yayi hawaye. Shi tsoronsa kada a ce Ummu Hani ta gaji da lalurarsa ta gudo gida ne ta faɗa wasu Daddy don a raba su. Tunanin hakan da ya ƙara yi ne ya sa shi ƙara zaucewa da sambatu yana sake faɗin, "Wallahi zan je in samo maganin Ummu." Tsugunnawa ya yi a wajen tare da sake danne zuciyarsa da take sake ƙara masa wani irin addababban zafi.
Numfashi kawai yake saki. Momi Umaima da Anna kuwa tuni jikinsu yayi sanyi da tsananin tausayin yaron. Wato daman wannan matsalar da yake faɗa a yanzu shine yasa Ummu Hani dawowa gida saboda bai da lafiya? Abinda kowannensu yake sakawa a ransa kenan. Hankalin Momi Umaima ta ƙaraso ta dafa kansa tare da tsugunnawa a gabansa. Da sauri ya ɗago kansa da jajayen idanuwansa kamar an watsa masa garwashi. Ganin wacce ke gabansa tana fidda hawaye ita ma, hakan ya sa shi saurin rarrafawa ya faɗa jikinta yana ci gaba da surutansa da cewa, "Momi, don Allah ki ce Ummu na ta tashi. Kin ga an ce idan an sanya wa mutum oxygen ba sa tashi a rayuwa. Wallahi Momi, zan iya mutuwa ne ma idan ta mutu. Momi na, please ki tasar min da Ummu." Hawaye ne kawai yake bulbulo masa a fuskarsa lokacin. Rungume shi Momi Umaima ta yi cikin tausayin kansu. Da ni suka dinga fiddo hawaye a tare. Anna ce ta taso daga wajen da ta idar da sallar. Ta nufosa ita ma kenan sai ga Daddy Mu'azzam sun shigo shi da Daddy Muhammad. Sallama suka yi sannan suka zauna bayan sun yi wasu Annaya mai jiki. Jingon jingum suka yi suna kallon Ummu da ke kwance ido rufe. Sai shi Mahabir kuma da ke ta faman sakin ajiyar zuciya yana jikin Momi. Daddy Mu'azzam ne ya matsa tare da ɗago shi suka miƙe tsaye ya dube shi ya ce, "Haba soja na, ya za ka tashi hankalinka akan ƙaddararriyar ƙaddarar da Allah ya nufe mu da ita? Kaga ka yi haƙuri. A halin yanzu Ummu Hani addu'ar mu kawai take buƙata ba komai ba. Ba wai ka zo ka tasa ta gaba kana kuka ba. Ka yi haƙuri, insha Allah matarka za ta samu sauƙi, kaji?" Sun koyar da kansa ƙasa Mahabir yayi yana goge jiƙaƙƙiyar fuskarsa yana ci gaba da sauƙi ajiyar zuciya. Nan da nan ya ji bugunta ya ƙara ƙaruwa. Daddy Muhammad ya ce, "Haƙuri za ka yi Mahabir, za ta tashi insha Allah." Cikin wata kaɗuwar muryarsa ya ce, "To Daddy, na daina. Amma nan ɗina ne yake bugawa sosai." Ya yi maganar yana nuna musu saitin zuciyar tasa da hannunsa. Daddy Muhammad ya dafa kafaɗarsa bayan ya taso daga inda yake ya ce, "Sorry, ka dinga addu'a ka ji ko? Insha Allah zai daina." A hankali ya ɗaga wa daɗin nasa kai alamun to. Momi Naima kuwa tana gefen Momi Umaima ta kasa baiwa Mahabir baki. Ita kam kamar ma ta yi kuka take ji tsabar tausayinta da ke ratsa ta. Zaunar da Mahabir Daddy Mu'azzam yayi ya dube shi sosai ya ce, "Amma ya aka yi ka bari matarka ta taho tun daga London ita kaɗai haka?" Anna ta ce, "Yauwa, ni ma kam abin da nake ta san na ji kenan." Dagowa da kansa Mahabir yayi ya dubi daɗin nasa ya ce, "Wallahi ban san ta taho ba Daddy, na je raka su Bash airport ne. Ina dawowa na gabata gida." Kasa karasa maganar yayi ya sa hannayensa ya rufe fuskarsa yana jin wani ɗaci-ɗaci daga cikin makoshinsa sosai. Daddy Mu'azzam yayi shiru. Sai Daddy Muhammad ne ya ce, "To gaskiya akwai wani abin kam." Anna ta ce, "Haka ne kam, mu dai ajiye maganar, Allah ya bawa ita Ummu Hanin lafiya. Idan ya so ma ji komai daga gare ta na dalilin tahowar tata." Shiru suka yi daga nan Dr. Larwan ya shigo ya ƙara duba ta sosai sannan ya ƙara tabbatar musu da insha Allah za ta farka nan ba da jimawa ba. Dan alamu sun nuna hakan daga na'urar oxygen ɗin nata. Hakika sun yi murna sosai da jin hakan. Mahabir kuwa sun koyar da kai ƙasa yayi dan kawai je yake ina ma za a ɗibi lafiyar da yake jikinsa a sa wa Ummu Hani ko ta samu lafiya ita ma. Shi abin da ke matuƙar ma ɗaure masa kai shine yadda aka yi ta baro gidan nasu kuma har ta iya kawo kanta nan gidan. To menene ya faru haka ne lokaci ɗaya? Anya kuwa Ummu Hani tana da lafiyar ƙwaƙwalwa? Tambayar da wata zuciyar tasa ta yi masa kenan. Saurin girgiza kansa yayi tare da rintsa idanunsa a can cikin zuciyarsa ya ce, "No, Ummu Hani na lafiya lau take, dan ni ban taɓa ganin akasin hakan a gare ta ba." Wata zuciyar ta ce, "To idan ba hakan ba ne menene ya faru?" Haka nan ya ji kuma gabansa ya buga ba tare da ya san dalili ba. Ji yayi bakinsa yana motsawa a hankali yana wa Ummu Hani addu'ar samun lafiya. Su Daddy Muhammad sai bayan la'asar sannan suka tafi. Anna ta dubi Mahabir da ya sa Ummu Hani a gaba, ko motsawa baya sanyi. Dan rayuwarsu ta baya kawai yake tunowa na tun farkon haɗuwarsu har kawo rayuwarsu ta London. Anna ya ji ta sa hannunta ta taɓo shi. Nan ya yi saurin ɗauke idanunsa akan fuskar Ummu Hanin da suka yi jajaye, ya sauke su akan Hanna. Anna ta ce, "Ya kamata ka je ka yi sallar la'asar kai ma, kaga har ƙarfe 5 na niyyar yi." Jin yayi bakinsa ma kansa ya yi masa nauyi. Damar abinka da marar sanyin magana, shi yasa kawai ya tashi ya fice daga ɗakin. Momi Umaima ta bi shi da wani irin kallo cikin tsananin tausayawa, don tana lura da shi tun zuwan nasa bai iya ƙoƙarin sanya komai a cikin bakinsa ba har yanzu. Anna ta dube ta ta ce, "Amma kuma Umaimatu, shin ke a maganganun da yaron nan ya yi na game da lalurarsa, ke baki fahimci komai a ciki ba?" Girgiza kai Momi Umaima ta yi tana kallon Ummu Hani da ke kwance ta ce, "A'a wallahi Anna, ban fahimci komai ba, wani abin ne?" Tagumi Anna ta yi tare da ƙara ɗora hannunta a ƙasan haɓarta.
Fuskar tana kallon ƙasa, sannan ta fara magana da cewa, "Ni ko dai gaskiya tabbas irin wannan matsalar ta Mahabir har ta sa na tuno mai gidana, Allah ya ji kansa da rahama. Ya taɓa samun ainihin irin wannan cutar. A lokacin shi ma ya shiga damuwa na ganin kamar yana zalunta ta ne, yana ƙwarata a ta wannan fannin. To ni kuma alkunya ta sa nake gwada masa babu komai, duk da kuwa ina ƙwaruwa ɗin nema. To cikin ikon Allah da Allah ya nufa ƙarshen matsalar ta zo, sai ya je ya faɗa wa kakarsa, ita ma Allah ya ji kanta da rahama. Nan ta zo har gida ta yi mana faɗa akan me zai sa mu zauna da larura irin wannan ba mu faɗa an nemo mana magani ba, tunda Allah ya ce tashi in taimaki bawa. Nan muka yi shiru, babu wanda ya yi magana. Sai bayan ta fita ne na nuna mai yasa ya je ya gaya mata hakan. Sai ya ce ba zan iya zaunawa ina cutar da ke ba, gara in faɗa mata tunda kakata ce, watakila ko Allah zai sa a samu mafita. Shiru na yi kawai dan ni kunya ma ya sa na ji da ya kai maganar gaban magabata. In faɗa miki Umaimatu, washe gari ina girki da rana sai na ga kaka ta shigo hannunta ɗauke da wata bakar leda. Nan na shimfiɗa mata tabarma a tsakar gida. Muka zauna, na ga ta kwance kullun ledar nan ta fara fiddo wasu ganyayyaki na gargajiya. To wallahi Umaimatu, magungunan da kaka ta haɗo mana su ne muka yi amfani da su kuma muka samu sauƙi. Haka muka yi ta yi mata godiya ta tafi. Cikin ikon Allah kuwa ba ƙulla wata ɗaya da fara amfani da magungunan ba sai ya warke sumul kamar dama can da lafiyarsa a jiki. Har Allah ya sa muka samu rabon Mu'azzam. Da yake Ubangiji Allah ya sa mai gidan nawa Alhaji Saraki ba mai yawancin kwana ba ne, shi ya sa ya rasu, kuma ya bar ni da ɗimbin alhinin rabuwa da mutumin kirki gwarzo mai tsayuwar daka akan iyalinsa. Anna na kaiwa nan ta fara share wasu hawaye don famun ciwon nata da ta famo na tunowa da mai gidan nata, wato Malam Saraki. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Muradin zuciya, shirin White Blood ita ce take